نبينا بنور هادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Mun taɓa samun ɗani da mijina kafin mu yi aure. Za mu bambanta shi da sauran 'ya'yan da muka samu bayan aure? Meye ma'anar suna Musaddiq, Rukana da kuma Sauban? Akwai alaƙa tsakanin zuwan Dujal da kuma kaɗe-kaɗen da muke fama da su a halin yanzu?
Mata za a zo suna wata irin rawa, wasu ma kamar tsirara suke, da irin shigar da maza suke, shigar mahaukata. Ka ga wando wani iri, ka ga riga wata iri, ka ga hula wata iri, kayan kiɗan da kayan rawan da yadda ake rawan, sai ka ce bugaggun waɗanda aljani ya bige.
Wasu kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za a ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته.
To kamar yadda muka saba, malam zai fara da yi mana bayani a game da alamomin tashin alkiyama kamar yadda suka zo a cikin littafin Nihayatul Alam, inda a yau za mu saurari bayani akan alama ta 97, wani zamani da zai zo, ko dai ka zama fajiri ko a riƙa kiranka ba gidaje.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito hadisi wanda Imamu Ahmad da Abu Ya'ala suka rawaito shi daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ati alan nasu zamanun yukhayyaru fihi ar-rajulu bainal ajizi wal fujuri, faman adraka zalika zaman falyakhtar al-ajiza anil fujuri. Yace zamani zai zo wa mutane wanda za a ba mutum zaɓi, ko dai ya zama bagidaje gajiyayye ko kuma ya zama fajiri. Wanda ya tsinci kansa a wannan zamani to ya zaɓi ya zama bagidaje ɗin da ya zama fajiri. Wato za a yaɗa fajirci a cikin jama'a zai yawa, fasikanci da fitsara zai yawa. In baka irin wannan fitsarar sai a dinga kallon ka kamar baka waye ba, kamar kai irin na da ne, kamar kai baka fahimci zamani ba, kamar kai aka ji ana kai kamar ba wayayye ba. In ana wata tsiyar ka zo, ka gan shi shi fa bai waye ba, sai ya ɗauki wannan fa a matsayin zamani ne ya zo da abin fa. In an ga mace mai kunya a dinga ke kin fiye jin kunya, ko mace ta yi shiga ta mutunci a dinga ke da Allah haka kika ga ana yin shiga, wannan ai shiga tsofaffi ce. Ai a musulunci a imani a zuciya yake, tsoron Allah a zuciya yake. To wa zai ganki ya aure ki ma da irin wannan shigar? Ai dole sai kin bayyana tsiraicinki, sai kin yi shafe-shafe da sauran abubuwa. A dinga wa mace nasiha akan abin da zai barar da ita. Haka nan matashi ne a unguwarsu kowa ya yi aski irin na 'yan bal da 'yan rawa da 'yan kokawa, ya zazzane jikinsa wani bai ba, ko ya yi wata irin shiga ta fitsara wani baya yi, sai a dinga ganin wanda baya yi ɗin kamar bai waye ba. Haka nan za a yi aure aka ce a gayyato malami a yi wa'azi, a yi kiɗan ƙwarya da shantu a cikin gida mata kawai, kamar yadda yake a shari'a, sai su ce ai wannan ba wayewa ba ce. Ai wayewa yanzu shine a ɗauko makaɗa da DJ DJ a zo a cashi rawa, rawan ma ango da amarya bayan sun yi rawa, a ce ita ma babar yarinyar da babar yaron su ma su zo su yi rawa. In ma akwai kakanni a ce su ma su zo su yi rawa. Ai ta kaɗe-kaɗe da rairaye ana kaɗe kalun batsa, kuma a ce mijin ya taso da matar a gaban jama'a su ba juna wani abu sannan su yi wa juna kiss. Duk fa gaban iyayensu suna kallo. To kaga wanda bai yi wannan ba a wajen aurensa sai a ce ai wannan shi bai waye ba. Saboda haka an ɗauka wai saɓan Allah da fita daga shari'a da kaucewa ƙa'ida ta musulunci wai shi aka fassara a matsayin wayewa. To in wannan wayewa ko Allah wadaran wayewar da za ta sa ka rabu da Allah, ka rasa albarka, ka faɗa cikin fajirai da fasikai, wai kuma kana fassara wannan a matsayin shine ci gaba. Ci gaba ka zama mutumin kirki, ka zama mai hankali, ka riƙe addininka, ka kyautata rayuwarka, duk abin da ka san zai jawo maka fushin Allah ko ya jawo maka azabar Allah ko ya jawo maka rashin albarka, kai ƙoƙari ka kiyaye shi. Wannan shine wayewa. Ka yi karatunka na addini, ka yi karatunka na zamani, kana da sana'a, kana da aikin yi, baka aikata fajirci, Allah ya tsare ka. Wannan shine wayewa.
Amma yanzu an ɗauka wayewa shine gwargwadon yadda kai nisa da addininka, kai nisa da al'adarka, kai nisa da kunya, ka zama fitsararre, ka zama mara mutunci, to gwargwadon yadda kuma 'yan zamani suke ganin ka a matsayin wayayye wanda ya ci gaba. Saboda haka Annabi ya faɗi wannan cewa zamani zai zo da za a dinga fassara fasikanci da wayewa, ana fassara riƙo da addini da kuma halaye na gari da al'ada mai kyau, ana fassara ta a matsayin kuma ci baya. To ƙara ka ci bayan ka riƙe abu mai kyau da ka ci gaba, ci gaba mai haƙar rijiya yana ƙara haƙa, yana ƙara zurfi a ciki.
Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yi masa ɗa'a, amin summa amin. Yanzu kuma za mu shiga fagen amsa tambayoyi, inda za mu fara da tambayar da ta fito daga Sagiru Tela Dausayi da ke Gezawa a jihar Kano, da yake so ya san akaramukallah menene alaƙar zuwan Dujal da kuma kaɗe-kaɗen da muke fama da su a halin yanzu.
To, harkar kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe na rashin tarbiyya kullum ƙaruwa suke yi, hanyoyin yin su ƙaruwa yake yi, yaɗa su ake yi, kuma wannan duk alama ce ta tashin alƙiyama cewa za a yi nisa da abubuwa masu kyau, za a yi nisa da wa'azuzzuka da karatuttuka da waƙoƙin ma waɗanda musulunci ya yadda a yi na hankali na nutsuwa, duk za a daina yin su, za a koma har masu wa'azi suna yi ma har su gaji. To wannan ɓangaren ai alama ce da ma ta bayyana Dujal, tunda mutane sun zama yanzu ka ga yadda ake rawa da yadda ake kiɗan da irin shigar da ake yi da irin matasan da suke da irin lafazan da ake faɗa, yadda ake nuna su, ai kanka ka san cewa babu hankali, babu nutsuwa a cikin wannan al'amari.
Haka.
Mata za a zo suna wata irin rawa, wasu ma kamar tsirara suke, da irin shigar da maza suke, shigar mahaukata, ka ga wando wani iri, ka ga riga wata iri, ka ga hula wata iri, kayan kiɗan da kayan rawan da yadda ake rawan da kalmomin da ake faɗa da sigar da ake faɗa su da yadda ake yi da jiki, sai ka ce bugaggun waɗanda aljani ya bige. To duk kaga waɗannan al'amari, kai da gani ka san wannan abin da alama ce ta tashin alkiyama, ba a kamo hanya mai kyau ba.
Haka.
Kuma Dujal dama ai zai zo da fitintunu ne. Babban fitina shine shi da zai yi da abashi Allah ne. Kuma kaga wanda za su yarda da shi ai masu raunin imani, wanda kuma suke da raunin imani su ne waɗanda ai ba su riƙe musulunci da kyau ba, tunda imani yana ƙaruwa ne da ƙaruwa aiki mai kyau, yana raguwa da saɓon Allah. To kaga tunda saɓon Allah ne yake rage imani, yake salantar da imani, yake ma rasar da imani, to kuma kaga waɗannan kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe na fajirci, ai su ne suke shiga zukatan mutane su raba su da wato koyarwa ta addini da kuma koyarwa ta al'ada mai kyau. Saboda haka sai a wayi gari wannan al'amarin ya shiga zukatan matasa, ya ɗauke musu hankali. To in Dujal ya zo kuma da ya kira waɗannan irin mutanen su ne za su fara goya masa baya.
Na'am. Wannan ya ce don Allah ka ja hankalin ma'aikatan lokal gamma, waɗansu da yawa ba sa zuwa aiki, masu zuwan kuma da yawa ba sa zuwa akan kari.
To, rashin zuwa aiki ko rashin bin ƙa'idodin aiki wanda mutum ya cike ya yadda ya amince aka ɗauke shi aiki kuma ake ba shi albashi akan haka, wannan abu ne da ya zama ruwan dare. Ba iya wato hukumar local government ce take fama da wannan matsalar ba, a gwamnatin tarayya akwai, a gwamnatin jiha akwai, a gwamnatin local government akwai. Wannan ɓangarori guda uku duk suna fama da matsaloli guda uku. Matsala ta farko shine matsalar ma'aikatan bogi. Matsala ta biyu, rashin ƙwararrun ma'aikata. Matsala ta uku shine rashin zuwa aiki a kan lokaci da kuma in an je ba za a tsaya a yi aikin mai inganci ba. So wannan matsala guda uku ana fama da ita, kuma gwamnoni a jihohinsu da gwamnatin federal government a matakinta na federal government da local government suna ƙoƙarin tsarkake irin waɗannan abubuwa, to amma ana shan wahala. Wahalar da ake sha shine mutane sun saba da wani yanayi wanda kawai a hanya za ka ga ana sai da ofa. Akwai wata mata da ta taɓa zuwa ta yi tambaya, cewa ita bazawara ce, aurenta ya mutu, tana zaune a gida bata samu miji ba, kawai sai wani ya zo ce mata ga ofa ya samu mata ta aiki. Ta ce ta ni ban yi karatu ba, ya ce ki je ki aro takardun wasu ki cike, kawai da ai albashin ake so a dinga baki kawai. Ki je kawai da haka, ki je kawai ki samo takardu. Ta je ta samo takardu kuma an ɗauke ta aikin, kuma tana zuwa aikin ko bata iya aikin ba, kuma sannan kuma ana bata kuɗi.
La ilaha illallah.
To kaga irin wannan wanda ya bayyana fa kenan har ta yi tambaya saboda imaninta ya kai ta yi tambayar. To irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Saboda haka ya kamata mu san amana ne wannan kuɗi da ake ɗauka ake bayarwa.
Ko mu san amana ne aikin da aka ɗora mana, sannan mu yi wa al'umman nan tamu aiki na ƙwarai, domin kanka kake kashewa.
Gaskiya.
Domin yankinka ne, al'ummanka ce, in baka tsaya ka yi aiki na garin nan ba, kaga ka yi cuta sau uku. Na farko, ko kai ƙwararre ne ko ba kai ƙwararre ba ne, baka dai nuna aikin aikace ba. Na biyu, baka yi aikin ba. Na uku, rashin aikin kuma zai haifar da wasu matsaloli masu tarin yawa waɗanda za su koma har cikin gidanka. Sannan gashi an ɗauki kuɗin al'umma an baka, ko baka yi aikin da zaka cancanci cin wannan kuɗi ba. Kaga ana ta cin wuta balbal kenan. Haka ya kamata mu wa kanmu nasiha, kuma gwamnati ta sa ido sosai akan wannan ɓangare domin a ƙara inganta aiki.
Haka. Akramakallah, wannan ta ce sun taɓa samun ɗa ita da mijinta kafin su yi aure. Bayan sun yi auren kuma yanzu shi ma sun kuma samun waɗansu ‘'ya'yan. Ta ce to shi wancan ɗan da suka fara samu kafin su yi aure za su ware shi ne ko kuwa ya za su yi masa?
To, ɗan da aka haifa kafin a yi aure da ɗan da aka haifa bayan an yi aure suna da bambanci a wajen haƙoƙinsu da yadda za a zauna da su. Bambancinsu malamai sun kasa shi kashi uku. Kashi na farko, shi wannan ɗa da aka haifa kafin a yi aure, wato ba ɗa ne na shari'a ba, duk da shi bai yi laifi ba, bai saɓi Allah ba, bai ce a saɓi Allah ba, bai goyi bayan saɓan Allah ba, shi a kan kansa ba shi da wani hukunci da shari'a ta ce a yi masa. Dan da ya yi laifi ko da sai shari'a ta faɗi me za a yi mar, tunda shari'a in kai laifi za ta ce ko a yi maka bulala ko a ɗaure ka ko a yi maka kaza. Amma shi babu wani hukunci da shari'a ta yi a kansa, don haka shi bai yi laifi ba. Tunda bai yi laifi ba, to kaga bai kamata na farko a kashe shi ko a wurgar da shi ko a watsar da shi ko a tozarta shi ko a ƙi kula da rayuwarsa ko kuma a zo ana jifansa da munanan abubuwa ba. Iyayen su ya kamata a jefa da wannan. Wata mata ta aikata zina a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zo ta ce, ya Rasulallah, na yi zina, ka tsarkake ni. Manzon Allah ya ga tana da ciki, ya ce to je ki haihu mana. Ta je ta haihu ta dawo. Annabi ya ce to ki je ki shayar mana. Ta je ta shayar ta dawo. Ya ce to ki nemo wanda zai riƙe shi tukunna. Sai wani sahabi ya ɗaga hannu ya ce ni a bani shi zan riƙe shi. Ya karɓa ya ci gaba da riƙe shi, ya koya ma ilimi, ya koya ma tarbiyya. Tarihinsa yana nan a cikin littattafan musulunci. To saboda haka ta wannan ɓangaren kenan, da haka dole a riƙe shi, dole a kula da shi, dole a bashi haƙƙinsa, dole kuma a kula da tarbiyyarsa, kuma a kiyaye cin mutuncinsa da tozarta shi. Ta ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'a kuma da ya shafe shi kai tsaye, kaga babu gado tsakaninsa da wannan mahaifin, amma yana da gado tsakaninsa da wannan mahaifiyar. Tunda babu gado tsakaninsu, kaga zai iya masa wasiya, ya ce in na mutu a raba dukiya ta uku a bashi kaso ɗaya. Sannan zai iya riƙe shi riƙo na wato kamar ka ce kafala, kamar wato ya zama ya riƙe shi a matsayin reno da tarbiyya, ya riƙe shi a matsayin mai reno da tarbiyya, kuma ya wasiya a ɗauki wani abu daga cikin kuɗinsa a bashi, tunda an zo rabon gado shi ba za a saka shi ba. Kaga nan an riƙe shi riƙo na reno, sannan kuma an bashi kuɗi ta hanyar wasiya. To kaga an kare shi, shine bambancin. Amma mahaifiyar ita zai iya cin gadonta, zai iya tarayya da waɗannan ‘'ya'yan wajen cin gadon mahaifiyarsu, amma ba zai tarayya da su wajen cin gadon babansu ba. Don haka sai baban ya wasiya cewa a bashi wani kaso a cikin dukiyarsa. Wataƙila kason da zai wasiya a bashi ma ya fi nasu yawa, domin wanda ya wasiya ce a ɗau 1/3 a cikin dukiyarsa, shari'a ta ce a zartar da wannan wasiya. Mai yiwuwa kuma 1/3 nan ma ya fi ragowar dukiyar. Saboda haka in bai yi wasiya ba kuwa, in an zo rabon gado alƙalai ba za su bashi ba. Domin mazhabobin mu Shafi'iyya, Malikiya, Hanbaliya, Hanafiya duk sun tafi akan cewa ba a ba wa ɗan shege gado. Saboda hadisin da suke fassarawa na alwaladu lil firash walil ahiril hajar, wato ɗa shine wanda matarka ta haifa ko baiwarka, shine ɗanka. Firashi a nan yana nufin matarka ko baiwarka. To wanda ta haifa maka shine ɗanka ne, kai mai matar, kai mai baiwar, abin da ta haifa ɗanka ne. Shi ku ahiru wanda yake mazinaci, hajaru. Hajaru a nan an fassara shi da ma'ana a je a jefe shi ko kuma a tsare shi, ba zai shiga cikin masu abin nan ba. To kaga na farko ba a tozarta shi ba, an masa kyakkyawan riko. Na biyu ba a tozarta shi ba, an yi wasiya da a ɗauki wani abacin kuɗi a bashi. So kuma sai a duba hukunce-hukuncen ragowa da suka bambanta abin da za a yi masa da wanda ba za a yi masa ba. Ko wani malami yanzu ya wallafa littafi mujalladi guda, sunansa Ahkamu Auladiz Zina fil Islam. Hukunce-hukunce, ya kawo matsaloli kusan 27 Da suka shafi makomar ɗan da an riga tunda zina haramun ce, kuma sai aka saɓa wa Allah aka yi ta.
Haka.
To tunda an yi ta, kaga dole a karɓi hukunce-hukuncenta da kuma abin da za ta zo da shi.
Haka ne. Akramakallah, menene ma'anar suna Musaddiq da Rukana da kuma Sauban?
To, Musaddiq dai kaga daga Sidiku ne ko daga sadaka ne ko daga Sadiq ne. Saboda haka wannan suna ne mai gasgatawa kenan, mufa'il Musaddiq, mai gasgatawa. To kaga wannan suna ne da aka tsago shi daga sadaka ko sidiq.
Haka.
To sannan kuma na biyu, Rukana wani mutum ne ƙaƙƙarfan mutum a zamanin Annabi aka yi shi. Daga baya ya musulunta, har akwai fatawa da ake ginawa akan maganan saki, fatawar tasa ce. Ɗan kokawa ne ya zo ya ce, ya Rasulallah, ni zan musulunta amma fa sai an samu wanda ya kayar da ni, saboda ni ƙaƙƙarfa ne, wato na fi son ga an kada ni tukunna. Kamar yadda ya zo a cikin Ashifa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to sai dai ni mu yi kokawar da kai. Suka yi kokawa, Annabi ya kada shi har sau uku. Yana nan a cikin littattafan hadisi da kuma littafin Ashifa ya kawo wannan da yake bayani akan ƙarfi da Allah ya ba Annabi na jiki bayan ƙarfi na imani da kyan hali da kyan sifa.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. So ya musulunta daga baya. Saboda haka kaga mutum ya ga dama ya sa sunansa, kaga ai ba mummuna ba ne, tunda baya cikin sunayen da Annabi ya canza.
Haka.
Haka nan Sauban shi ma akwai suna daga cikin tabi'ai wanda ake kiransa Sauban, shi ma ko ba mummunan suna ba ne in an sa babu wani abu.
Masha Allah. Akramakallah, menene hukuncin mijin da sai matarsa ta yi ta roƙonsa sannan ya yi mu'amalar aure da ita, wai sai ya ce ta riƙa haɗawa da azumi?
To, na farko ana samun bambanci na buƙata tsakanin namiji da mace. Wani shi mai ƙarancin buƙata ne, ita ko matar mai buƙata ce da yawa. Har a wayi gari namijin ba zai iya biya wa matan nan buƙatarta a yadda take buƙata ba.
No.
So kaga wannan ana cutuwa. Haka kuma ana samun shi ma namijin wataran yana da buƙata mai yawa, matar tana da ƙarancin buƙata. Sai a wayi gari ba za ta iya biya masa buƙatarsa ba a yadda yake buƙata. Don an samu irin wannan matsala, to dole sai an yi bincike kuma an haɗa da likitoci, domin in ba haka ba ɗaya zai dinga ƙwaruwa.
Haka.
Kuma wannan yana daga cikin abin da yake shigar da harkar fasikanci da kwartanci a cikin harkar aure. Idan namiji ya ga baya gamsuwa da matarsa kuma ba shi da damar da zai ƙara aure, wani sai ya buɗe wa ƙofarsa kansa ta fasikanci. Ko kuma mace ita ma ta ga ba mijinta baya iya gamsar da ita, saboda haka in ba ta da tsoron Allah da imani sai ta buɗe wa kanta ƙofar fasikanci, domin ba abu ne da ake yawan faɗa ba. Da wuya mace ta je gida ta ce mijinta baya gamsar da ita. Da wuya mutum ya zo fito ƙarara ya gaya wa matarsa cewa shi baya gamsuwa. Saboda haka sai a wayi gari ɗaya yana cutuwa, kuma abin kunya ne a fito a faɗi irin wannan al'amari. Sai a zauna a haka, ƙarshe shaiɗan ya zo ya ba ɗaya shawara mummuna, yana biya kansa buƙata ta mummuna hanya. Saboda haka in har an wayi gari cewa kina da buƙata mai yawa, mijinki ko ba shi da irin wannan buƙatar, to kin ga akwai matsala. Amma idan ƙaurace miki yayi kwata-kwata, to wannan shine akwai zalunci. Amma idan misali ke kullum mai buƙata ce sai kun yi mu'amala aure kullum, shi kuma ba zai iya mu'amalar nan ta aure ba fiye da sau ɗaya a kullum, ko kuma sau ɗaya a kwana 2 ko a kwana 3 ko a kwana 4 ko ma a sati, wani ma a wata, wani ma sai wata biyu.
Haka.
To kaga shi bai da sha'awa ke yana da ƙarancin sha'awa, ita ko matar tana da sha'awa mai yawa. Saboda haka zai ga cewa kullum duk sanda kika neme shi kamar kina takura shi, yana yin abin da baya sha'awa ko abin da zai cutar da lafiyarsa. To zama za ku yi ku tattauna ku ga menene ya kamata ku yi wajen warware wannan matsala cikin hikima da tattaunawa da kuma nemo mafita ta neman taimako daga ƙwararrun masana waɗanda za su ba ku shawara abin da za ku yi ba tare da ana samun matsala ba.
Na'am. Malam, menene hukuncin wasan jika da kaka da kuma wasan ƙanin miji?
Na farko shi wasan jika da kaka akwai wasan amma ba yadda muke yin sa ba. Wato ka ɗauki jikanka a matsayin kamar ɗanka kuma ka dinga jansa a jiki, wannan abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi ma Hassan da Husaini. Wata rana Annabi yana kan mimbari sai ya hango Hassan da Husaini sun taho cikin wasu kaya kyawawa haka masu ruwan ja, sai Annabi ya sauko daga kan mimbari ya zo ya ɗauke su, ya rungume su ya hau da su kan mimbari.
Sai ce Allah ya yi gaskiya da ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina. Yace kaga na hango yaran nan sun sha kwalliya, ya kasa haƙuri, gashi huɗu ba yake yi ran Juma'a. Yace amma na kasa haƙuri sai da na sauka na je na ɗauko su tukunna. Sannan kuma akwai lokacin da Annabi ya sujjada, Hassan da Husaini suka hau bayansa, suka zauna akan bayan. Annabi bai ɗago daga sujjadan nan ba, ya ƙara tsawonta, ya daɗe, ya daɗe yana sujjada, har sahabbai suka ga cewa ai Annabi baya irin wannan doguwar sujjada haka. Sai wani ya ɗago ya ga wai me yake faruwa ne, sai ya ga Hassan da Husaini ne suka hau bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna yin wasa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi ɗagowa saboda in ya ɗago za su iya faɗuwa. Har sai da yaran suka gaji da kansu suka sauka dan ƙashin kansu. Sannan Annabi ya ɗago ya cika sallarsa. Sai iwaiwayo icewa sahabbai, kada ku ga mun tsawaita sujjada ɗazu, ‘ya'yana ne suka hau bayana suna wasa, ni kuma na ga ba zan iya ture su ba, shine na haƙura har sai da suka gama wasansu suka sauka da ƙashin kansu sannan na ɗago. Kuma yakan ɗora wannan akan cinya, ɗora wannan akan cinya, ya rungume su, yana musu addu'a. Yana cewa wannan addu'a da nake muku irin ta Annabi Ibrahim yake yi wa ‘ya'yansa, yana cewa u'izukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. To kaga wannan abu ne mai kyau ka ja jikokinka a jiki ka kuma dinga kyautata musu har su ƙaunace ka su soka. Amma irin wanda ake cewa mata ta na biya sadaki, wannan kuskure ne, domin ita ‘yarka in ta haifi ‘ya, wato jikarka kenan. Wannan jikan matsayinsu ɗaya da wannan ‘yar taka. Yadda ba za ka ce wa ‘yarka matarka ba, haka ba za ka ce wa jikarka matarka ba. Irin wannan wasan kuskure ne. Saboda haka cewa na biya kuɗin aure ni duk ana yi ka sani. To wannan shine kuskuren da za a gyara. Amma dai mutum ya ja jikokinsa a jiki, ya dinga tattaunawa da su, yana musu wasan da za su ji daɗi ga kakansu, saboda bambancin shekarun ya yi nisa, wannan babu laifi a shari'a. Amma wasan aure tsakanin jika da kaka, wannan shine wato ya saɓa shari'a, domin baka wasan aure da ‘yarka, haka tun kuma za ka yi da jikarka ba.
Wasan ƙanin miji kuma fa?
Shi wasan ƙanin miji wannan gaba ɗaya dama haramun ne, domin shi ƙanin miji bai da wata alaƙa da matarka, face alaƙa ta mutunci, ya mutunta ta, ya darajta ka, ya darajta ta a matsayin matar wansa. Amma yazo yana ce mata matarsa, haka ga ana kokawa, ana cin kwala, ana taɓa jiki, ana faɗar kalmomi, sai ka ba mu kuɗin kitso ko kaza, wannan kuskure ne, ya saɓa shari'a kwata-kwata. Ba shi da wata alaƙa da wannan matar in ba kawai ka aure ta ba, kuma da za ka sake ta ma fa zai iya aurenta. Ko da kai baka aure ta ba, shi zai iya aurenta, ko in kuka rabu ko ka rasu zai iya aurenta. So wannan abin da ake yi ya saɓa shari'a, kuma ina ga yanzu wayewa ta kai an fara rage irin waɗannan wasan ƙanin miji ɗin da ake yi, wanda ya saɓa wa shari'ar musulunci, ya saɓa al'ada mai kyau.
Masha Allah. Masu sauraron mu, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, sai kuma lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu yin hidima domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبي.